Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
To ai ka san shek a ce in gaisa kawai, ai ya kamata in ƙara tonawa
Gaskiya ne, a ba su magani aka
shedanu asiri ko.
Kwarai da gaske.
To a miƙo min Jawahirul Ma'ani, eh, a miƙo min Jawahirul Ma'ani na buga shehu.
Masha Allah.
Akram kallahu, Allah ya saka wa Mala Anas da alkhairi. Wato Mala Anas, irin karatun ku ko shi ake kira nuna ciki.
A gara makalla.
Eh, nuna ciki kenan. Wato irin su Mala Anas a hankali za su bulale ka, sima nuna ciki, su gama da kai, sima tsirara ba tare da ka ce sun yi zagi ba. Za su buɗe su karanto. Kuma haka ake so a hali suna su zamanto suna da wannan tarbiyyar. Kada mu ɗau tarbiyya irin na 'yan bida'a marasa dalili, masu neman kare kai ta kowace hanya. Wato wannan mas'alar da ɗaya daga cikin jahilan prof ya zo ya yi a wannan gari na Kano mai albarka, wallahi malam, akwai ban takaici, akwai ban takaici, akwai ban takaici. Wato malam, ka san daga cikin yara waɗanda suke fitowa a nan Kano, ni wallahi na ga ƙananan yaran ma sun fi manyan wawayen iya tsara abubuwa, duk da yake su ba magana suka yi na karatu ba. Kuma in dai har kana da dama da za ka iya sa kyamara ka yi magana akan mu, ai mun hutashe ka, tunda muna sa namba waya sai ka hauro. To amma wallahi yaran sun burge ni, duk da dai jahilai ne su ma, to amma sun fi wawayen manyan. Saboda su manyan wawaye suka zama. Akwai wani ko mai sunan wannan ne, mai sunan saniya, bakaratun yake kowa.
Makari.
Eh, to ni wa sunan nasa yayi kama da sunan wannan. Kaga wannan ai ba karatu yake ba. Ni babbar illa ko ina jin takaici na ga mutum yana nuna shi babba ne, amma sai ka ga kamar tinkiya ya can ya can.
Ita tambayar sai ka ce
Kai ba matsala kake ajiyewa ba, ballantana mu tanka ka mu kula ka. Surutu kake, mu kuma ba mu iya surutu ba, sai dai kawai ka sa dariya. Illar ka kenan. Duk dai da yake malam Kakisi ya ce abokinsa ne, to amma ni na rasa ina ka je kai karatu. Wallahi ba wata matsala da yake kawa ta ilimi ta hankali, sai dai kawai ya bada labari ya yi surutu.
sai dai ba da
Wai ya bada labarin Shehu Ibrahim, wai ya biya kuɗin littafi, wai sai mai shagon wai ya fita, wai sai yaron mai shagon, sai Shehu ya ƙara tattarowa. Wai da Shehu ya ƙara tattarowa bayan ya biya na wancan, da ya zo Shehu ya ce nawa aka biya, sai ya biya iya wanda ya tattaro. Sai yaron ya ce wai wa'ancan fa ai baka biya ba. Wai Shehu sai ya ƙara biya. Wai sai mai shagon ya dawo. Da mai shagon ya dawo sai ce ai ya biya na wannan. To amma akram kallawa, ai sai ka ce masa ka biya. Wai sai ya ce Allah ya ce wala, wai Allah ya ce wannan cikin wannan Suratul Baqara, cikin wannan ayar fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. Wai ai Allah ya ce wala. Sai ka ga wallahi mutum kamar babu. To na ai jahilci ne, ai bata Shehu Ibrahim ma kai ana wannan ai jahilci ne. Ai ba jayayya zai tsaya yi ai da yaron ba, ballantana a ce wannan ba wai musu za a tsaya yi ba. Nan mai ana so a nuna karama shi. To ni abin da yake damuna da irin wa'annan, wa za ka ga mutum yana da kamala amma sai ka ba shi da saiti. To duk da yake gaskiya shek ya kamata in dan bugi kan shehu. Mu abin da muka fi so kenan, ka yi magana ta ilimi sai mu baka amsa. Amma wannan surutai mu ba mu iya shi wallahi, karatu mu muka iya yi. Akramaka Allah, ka san wannan matsala ta Salatul Fati daban take da mas'ala ta malamai. Ita mas'ala ta Salatul Fati daban take da mas'ala ta malamai. Shi yasa na yi mamaki da na ga wani jahili Ya zo yana ta cewa ai idan an ce salatul fati shi ne ya fi, ai ba mu muka fara faɗi ba, ai akwai waɗansu malama su ma sun faɗi waɗansu salatai cewa su ne suka fi. To sai nake ganin waɗannan fa ba su ma san ɗariƙar ba. Wallahi mun fi kusan ɗariƙar taku, wallahi wallahi shek mun fi su karanta littattafan ɗariƙar wallahi. Wannan jahilin yaron shi ne ya taɓa zuwa ya ce ai ba inda Shehu Tijjani ya ce Allah yana ko'ina da zatinsa. Wannan dai jahilin yaron ya ce ba inda malamansu suka ce Allah yana ko'ina da zatinsa. Wallahi in ka saba ta'ammuli da Jawahirul Ma'ani, in dai kai ɗalibi ne, da wuya kai wata ɗaya da Jawahirul Ma'ani baka ga wajen ba inda Shehu Tijjani ya ce Allah yana ko'ina da zatinsa. Amma wai wannan malami ne a ɗariƙa fa, wai ba inda malamansu suka ce Allah yana ko'ina da zatinsa. To wannan jahilin yaron shi ya ƙara fitowa ya karkatar da salatul fati daga inda Shehu Tijjani ya ajiye ta, sai ya koma ƙoƙarin kare kansa da zantukan wa'insu malama na fiƙihu. To kaga ya karkatar da matsalar daga gurin da Shehu Tijjani ya ajiye ta, ya shiga jeji. Wannan kuma ke nuna jahilcinka da jahilcin waɗanda suka tara ku kuka zage-zage, su ma jahilai ne. In mu ne ahli sunna, kana fara faɗi za mu gyara ma, mu ce wannan zantuka da kake karantowa baka fahimta ba, waɗansu malama sun ce ga salatin da ya fi da za ka ce ba ta da alaƙa da matsalar salatin fati, ba wai a gidanta ka ajiye ta ba. Amma da yake ku jahilai ne, shi ma jahili ne, ya karkatar da abin, ku kuma kuka kasa ku gyara masa saboda kuma ba karatun kuma kuke ba. Shi kaga mas'ala ta salatul fati, shi Shehu Tijjani yana da wata ka'ida, kuma ka'ida ce mai kyau. Shehu Tijjani gurin fifita abu akan abu ya ce ba a yi sai da nasi. Baka isa kawai ka zo ka ci ka ƙoshi ka ce ai kaza ya fi kaza falala ba, ko ka kalli zatin abin da abin da yake ƙunshe a cikin abin ka ce ai tun da an yi kaza, an ce kaza a ciki, an yi kaza, to kaza ya fi kaza falala. Shehu Tijjani yana da wata ka'ida, ya ce ba a haka in dai ba Allah ne zai ce kaza ya fi kaza falala ba, ko manzon Allah ya ce kaza ya fi kaza falala ba. Shehu Tijjani ya ce kai ɗin ba za ka yi ba. To kaga yanzu in ba jahili ba, ba wanda zai ɗauko wani zance da waɗansu suka yi cewa ai irin lafiza min haisul ma'ana da kaza kaza kaza, don haka wannan salati ya fi kasa salatin fati a wajen. Shehu Tijjani ka karya masa ka'ida. Shi duk abin da ya ƙunshi abin na fifiko da wani daraja da kaza da kake hange, ba za ka sauwara shi ka ce to tun da haka ne kaza ya fi kaza falala ba. Wannan ka'ida ce ta Shehu Tijjani, kuma zan nuna ta a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Kuma ya kawo wannan ka'idan ne lokacin da yake magana akan ranar Litinin shek da ranar Juma'a. Shehu Tijjani ya ce ya yi tunani dangane da keɓance manzon Allah sallama da ranar Litinin, ya ce a shi ne aka haife shi, a ranar Litinin ɗin ne ya yi hijira, ya ce a ranar Litinin ɗin ne ya shiga garin Madina, ya ce a ranar Litinin ɗin ne aka aiko shi. Sai ce sai ya ƙara wani tunani dangane da ranar Juma'a, ya ce ranar Juma'a cikinta ne aka karɓi tuban Annabi Adam, a cikinta ne aka shigar da shi cikin aljanna, ya ce a cikinta ne kuma aka samar da Annabi Adam, in ji Shehu Tijjani. Sai ce sai ya yi tafakkuri, ya yi tunani. To da ya gama tunanin sai ɗalibansa suka tambaye shi, suka ce to Shehu Tijjani, a wannan ƙiyasin da kai na irin khasa'is na ranar Litinin da khasa'is na ranar Juma'a, ranar Litinin ta keɓanta ga manzon Allah ne, ranar Juma'a kuma ta keɓanta ga Annabi Adam ne. To akan wannan ƙiyasin Shehu, ranar Juma'a ba ta kai ranar Litinin ba kenan, ranar Litinin kenan ta fi Ranar Juma'a falala kenan Shehu Tijjani. Sai Shehu Tijjani ya ce a'a. Kaga dai duk da abubuwan da aka ambata a cikin ranakun cewa wannan khasa'is ne na manzon Allah ranar Litinin, kaga ai manzon Allah ya fi kowa daraja a cikin bayi, cikin annabawa. Ranarsa ne ranar Litinin, a ita ne aka haife shi, kamar yadda suke cewa daren Maulidin manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadr in ji su. Kaga saboda me? A daren aka samar da manzon Allah, yadda suke cewa fa. Kaga a nan ma sun saɓawa Shehu Tijjani a ka'idarsa. Shi Shehu Tijjani ya ce duk abin da ka gani abu ya ƙunsa na wani fifiko da daraja, kawai gano wannan abin ba zai sa ka fifita wannan abin akan ai wani abu ba. Da aka ce wa Shehu Tijjani to akan wannan kiyasin da kai Shehu Tijjani na ranar Litinin da ranar Juma'a kenan, ranar Litinin ta fi ranar Juma'a kenan. Sai Shehu Tijjani ya ce a'a. Ya ce at-tafdilu amrun ilahi, ya ce fifitawa kaza ya fi kaza, ya ce al'amari ne na Allah. Ya ce la illata lahu, ba shi da illa. Kakka ce ai tunda an ce haƙƙa ƙadarihi don haka ya fi kowane salati, jahili ka saba wa Shehu Tijjani. Kada ka ce ai tunda an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an sa sayyidu a ciki to kenan ya fi salatin Ibrahimiyya, jahili ka saba wa Shehu Tijjani. Kada ka ce saboda an ce al-fatihi lima ughliqa dan haka dole ya fi salatin Ibrahimiyya, jahili ka saba wa Shehu Tijjani. Kada ka ce dan an ce wal khatim lima sabaqa dan haka an faɗa haka ba a faɗi a can ba kenan ya fi salatin Ibrahimiyya, jahili ka saba wa ka'idar Shehu Tijjani. Saboda Shehu Tijjani ya ce at-tafdilu amrun ilahi, fifitawa al'amari ne na Allah. Ya ce la illata, ba shi da illa, ka ce tunda an ce kaza wannan illa ta sa ka fifita shi akan wanda ba a ce kaza ba. Ya ce wala ƙiyasa, ya ce sa'an nan kuma ba a ƙiyasi gurin fifitawa. Sai ya ce wai fadilullahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a bi ma sha'a ala ma sha'a. Ya ce Allah shi ke fifita abin da ya ga dama da abin da ya ga dama akan abin da ya ga dama, ba wai illa ba ne kawai ka ce tunda ai an ce kaza dan haka dole ya fi kaza falala. Ya ce fa ma sumi'a, ya ce duk abin da aka ji min at-tafdili bi makhluqin, sai ce min khabarin lahi wa khabar rasulihi, ya ce fa huwa al-mufaddalu, ya ce wa ma la fala. Ya ce duk abin da aka ji na daga fifitawa a ce kaza ya fi kaza, kaga ya ce aka ji, zai yi ma ishara daga gurin wa za a ji, sai ce min khabarillah, daga zancen Allah, Allah ya ce kaza ya fi kaza falala, wa khabar rasulihi, da kuma zancen manzan Allah, sai ce fa huwa al-mufaddalu, to wannan shine wanda aka fifita. Wa mala, abin da ba ji Allah ya ce shi yafi ba, ba ji manzan Allah ya ce shi yafi ba, Shehu Tijjani ya ce fala, da zaka ce shi yafi ba. Sheikh Aliyu Harazimi ya ce intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga to sa ma salatul fati a wancan zantuka ka ce min haisul ma'ana jahilci ne a ɗariƙance. Wannan ya nuna kuɗin ba kuma san ɗariƙan ba. Ka san idan ɗalibi ya saba karatu, ba su saba da karatu ba ne, shi yasa sai kaga suna saba wa shehunan, mu kuma muna ɗaukar hannunsu muna nuna musu. Saboda inda a ce kuna mu'amalantar littattafan naku kuna karantawa, wallahi da waɗansu abubuwan da za ku zo ku ci ku ƙoshi ku ji daɗin fanka ku ringa yi wa shehunan naku raddi ba. Kaga a nan waɗannan jahilan sun saba wa Shehu Tijjani kakaf. Kuma ga wajen zan nuna, ya kamata na haska musu inda Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar, ya kamata na haska musu akaramukan lahu cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 2, wanda yake rabe da hamish na Kitabun Rima. In ka duba cikin shafi na 167, Shek ya kamata a karkatar min da kyamarar nan ko a karkatar da ita can sai na haska da nuna wajen. Shi yasa wallahi ba kwa karanta littattafan naku.
Haka ma littafin ya isa ma.
A'a, a nuna wajen malam, a nuna musu wajen haka sai su ce babu. Shi yasa ma jahilci ya zauna yayi. A idan aka karkatar da ita ko can ne, sai in nuna na haska musu jahilci kai.
Karo da daƙiƙai akwai wahala.
In dai babu aya da Allah ya ce salatul fati tafi, ba hadisi Shehu Tijjani ya ce ba za ka ce tafi ba, kawai dan ka hango illar an ce haƙƙa ƙadari, ko ka hango illar an ce alfatihi lima ugulika, Shehu Tijjani ce in dai ba Allah ne ya faɗi ba, kai ma ba za ka faɗi ba. Amma da yake tantirin jahili ne kai, kuma waɗanda kuke gefensa jahilai ne ku, ya faɗi, amma babu wanda yake da ido na karatu da zai ce fa wannan abin fa da ka faɗi fa ka saba wa Shehu Tijjani. Har su maɗatan suna ji kai jahilci, suna kila ba su karanta ba, su ma ba su karanta ba.
Musu rubuta.
Eh, su ma karan kansu ba su karanta ba su ma.
Khususiyat yawm al-ithnain.
Eh, su karan kansu su ma ba su karanta ba. To tsaya in nuna ma.
Min kalami.
Shi yasa wannan jahilci kai aka rasa kuma wanda zai ce fa ka saba wa Shehu Tijjani, duk cikin su aka rasa. To tsaya in nuna ma, in sa hannunka a wajen, gashi gurin da na karanto, in aka karkatar da ita wannan shek sai in nuna gashi ta haka, gashi Shehu Tijjani ka saba masa. Da yake taron jahilai ne, ba karatu kuke ba, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi wanda ke da Kitabun Rima a ƙarshe. Shehu Tijjani ya ce in dai ba Allah ne ya fifita ba, kai baka isa ka fifita ba. Cikin juzu'i na 2, shafi na 167, gashi daga nan inda yake cewa wa min kalamihi radiyallahu anhu, yana daga zancen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, qala, ya ce tafakkartu fi ikhtisas sayyidil wujudi sallallahu alaihi wa sallama bi yawmi al-ithnain, fatabayyana li annahu lamma kana huwa al-wujud ath-thani wa lam yataqaddamu illa al-wujud al-qadim, wa kadhalika hadha al-yawm huwa ath-thani min al-ayyam wa lam yataqaddamu illa yawm al-ahad, ولهذا كان تقلب أطواره صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين في ولادته وفيه هجرته وفيه دخوله لطيبة وفيه أرسل، وكذلك سيدنا آدم على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام. يتي في اختصاصه بيوم الجمعة وتقلب أطواره فيه لمناسبة وجودية، لأن سيدنا آدم هو الموجود الأخير من الموجودات. يتي وهو المعبر عنه عند العارفين بالتجلي الأخير واللباس الأخير. يجي وهذا اليوم هو الأخير من الأيام التي خلق الله فيها خلقه. يتي قال تعالى خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام، وفي اليوم السابع قال تعالى ثم استوى على الأرش. يدم على ما أراد وعلم ولم يخلق فيه مخلوقا. يتي فهذه المناسبة.
لهذه المناسبة، نعم.
Yace fa'adihi munasaba, ya ce kanat atwaru sayyidina Adam alayhi salatu wassalamu, ya ce khalquhu wa dukhuluhu aljanna wa khurujuhu minha wa tawbatuhu intaha. Bayan Shehu Tijani ya gama auna ranar Litinin da ranar Juma'a da khasa'is na ranar Litinin, shi aka haifi manzon Allah, ciki ne manzon Allah ya yi hijira, ciki ne ya shiga garin Madina, cikin ta aka aiko shi. Annabi Adam kuma ranar Juma'a ranar ne aka haife shi, a ranar ne kai aka halicce shi, aka samar da shi. Ya ce a ranar ne kuma aka shigar da shi aljanna, a rana aka fito da shi daga aljanna, a rana aka karɓi tubansa annabi Adam. Kaga ya gama kiyasin ranar Litinin da ranar Juma'a da abubuwan da yake cikin wannan kwanaki. Sun maƙila lin sayyidina radiyallahu anhu, sai aka ce wa Shehu Tijani bayan ya gama, Aka ce ala hadal qiyasi, to akan wannan kiyasin shehu, ya kuna yawmu lisnaini afdala min yawmil juma'ati, kenan ranar Litinin zai fi ranar Juma'a falala kenan.
هذا القياس. الاختصاص.
Saboda mai likhtisasi atwar sayyidul wujudi bi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ai shi ranar Litinin ya keɓanci manzon Allah, yanda kamar yadda kuke cewa ai shi salatul fati akwai abubuwa da aka faɗi a cikinsa, don haka saboda waɗannan abubuwan sai a fifita shi akan salatin Ibrahimiyya.
Haka shi ma ranar Litinin akwai abubuwan da aka yi a cikinsa wanda saboda wannan abubuwan da aka yi sai a fifita shi akan ranar Juma'a. Shehu Tijjani zai ba da amsa, shin za a iya haka? Sai Shehu Tijjani ƙala ya ce la, ba za a yi ba, saboda abubuwan da aka yi a ciki ba za ka ce za ka fifita ba. Ya ce at-tafdilu, fifitawa, amrun ilahi, ya ce al'amari ne fa na Allah.
La illata.
Ya ce la illata, ya ce ba shi da illa.
Ma albarka.
Kada ka ce tunda an ce haka kadari shi ya fi da ƙiƙi jahili ta solo wala ƙiyasa, ya ce babu ƙiyasi, jahili da ƙiƙi.
Ba a kiyasi.
Ga shehunka yana cewa la illata wala ƙiyasa.
Bai sani ba wallahi. Wala yufaddilu Allah.
Ya ce yufaddilu Allah subhanahu wa ta'ala ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a.
Haka ne wallahi.
Ya ce Allah shi ke fifita abin da ya so da abin da ya so akan abin da ya so. Sai ce fa ma su a abin da aka ji min at-tafdili, na daga fifitawa, bi makhluqin, ga wani abin halitta, sai ce min qabarin lahi. Kaji ko in dai ba Allah ne ya ce salatul fati ya fi ba, da kinki jahili Shehu Tijjani ce ba za ka ce ya fi ba. Yace min khabarin lahi wa khabarin rasulihi, ya ce kuma daga zancen manzon Allah, in dai ba manzon Allah ne ya faɗi ba, ba za ka ce ya fi ba. Yace fa huwal mufaddalu, shine to wanda aka fifita. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wa ma la fala, abin da ba aya ba hadisi da kiki, Shehu Tijjani ce ba za a fifita ba. Yace intaha min illahi alaina radiyallahu anhu. Kaga abin da Shehu Tijjani ya ce, shi yasa wato har su maɗatan ne ko sai inga yadda ka san tantiran jahilai haka suke, kamar ba ku a karanta zantukan shehunan naku. Shi yasa na ce wallahi mun fi ku shiga cikin littattafan, mun fi ku sanin ɓarnar da Shehu ya yi a ciki, mun fi ku sanin shirkokin da kafirce-kafircen da yake ciki. Kawai ku da tarbi suka bakku a hannu, amma abin da suka rubuta muku ba kwa iya ku karanta. Sai ka ji jahili ya zauna ya tara jahilai yana yi wa Shehu raddi bai ma sani ba. Kaga dai yanzu Shehu Tijjani ce in ba aya aka ji ko hadisi aka ji cewa abu kaza ya fi falala ba, ba za a fifita ba.
Za a yi ƙwarai.
Yanzu kai yanzu da kiki Allah ne ya ce ma salatul fati ya fi? Kai yanzu jahili manzon Allah ne ya ce ma salatul fati ya fi? Kaga ba aya ba hadisi, amma Shehu Tijjani yana sai da aya sai da hadisi. Kuma wannan ka'idar wallahi ka'ida ce wacce malama na duniya sun goyi bayanta. Har Shehu Tijjani abu ne mai kyau ya faɗi, a nan muna tare da shi. In dai ba Allah ne ya ce ba, to baka isa ka zo ka ce ba. Kaga nan muna tare da shi, abu mai kyau ya faɗi Shehu Tijjani, amma kai yanzu ka zo kare masa raddi. Ku kuma da ke taron jahilai ne kuma ba ku san ɗariƙa ba, maimakon ku gyara masa ku ce a'a fa Shehu Tijjani ya ce ba a fifitawa sai da aya da hadisi, amma kuka shiru. Wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗi abu ne mai kyau. Tsaya kuma in zaƙulo muku gurin mara kyan.
To malam, kafin ka zaɓo.
A akara mukan lawo, ai kana ji?
Eh.
A wajen Shehu Tijjanin ma salatul fati ya fi.
Kwarai ƙwarai.
A wajensa, amma wace hanya ya bi?
Eh, amma dai zan dan suka guda ɗaya.
Hanyar da ya bi to, amma dai tsaya na faɗi saboda kada abin ya katse.
To ba mu.
Hanyar da Shehu Tijjani ya bi, Shek ya ce salatul fati ya fi, ya ce Allah da kansa ya fifita shi kuma.
Eh, to shi ne da wani.
Ya ce manzan Allah da kansa, in ji Shehu Tijjani, shi ya fifita salatul fati ɗin.
Ka'idar sai.
Kaga wannan kuma yi wa Allah ƙarya ne.
Eh, yana da wancan.
Ba inda Allah ya ce salatul fati shi ya fi, ƙarya ne. Ba inda manzan Allah ya ce salatul fati ya fi, ƙarya ne. Kaga shi ma a wajensa ya fi, amma Shehu Tijjani shi a wajensa Allah ne ya fifita salatul fatin. Waccan ka'ida da ya ce ai in dai ba Allah ne ya fifita ba, ba za a fifita ba, to shi a wajensa Allah ne ya fifita salatul fati, wannan ne kuma muka ce ƙarya ne. Haka in ba Allah ne ya ce kaza shi ya fi falala ba, to ba za ka ce ya fi ba. To a wurin Shehu Tijjani manzan Allah ne ya fifita salatul fati, wannan ko muka ce ƙarya aka yi wa manzan Allah. Ga abu akwai takaici wallahi, gidan kuma ba ku sani ba, Idan kuma ba ku sani ba, ai malam, daga sanda za ka fara jiyo ƙanshin auren Shehu Tijjani ma Allah ne fifita. A ba ya ce Sayyidul Bakari roƙar Allah yayi ya bashi salatin da duk akwai ladan da kila dukkanin salatai ba, kaga salatin da yafi yake nema.
Eh, wanda ya fi.
Eh, wanda yafi yake nema, sai kuma Allah ya bashi salatul fati ɗin. Kaga ya roƙi Allah wanda yafi. Fiha thawabu jami'i salawati wa sirru jami'i salawati wa qala talabuhu muddatan thumma ajaba Allahu da'awatahu fa atahu al-malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sa'ifatin min an-nur. Allah akwai takaici, kuna tozartar da ilimi. Akar maka Allah, me zaka saka da dan ya kamata mu nuna musu inda Shehu Tijjani ce Allah ne fifita salatul fati, wannan kuma muka ce ƙarya aka yi wa Allah.
Abin da nake so na
Inda ya ce manzan Allah ne ya fifita salatul fati, wannan kuma ƙarya ne.
Wato abin da nake.